Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan barkamu da haka, barkamu sake saduwa ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Har yanzu yan uwa, kar ku manta mana cikin littafin Al-Jadid fi Taqadib wa Ta'bir Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya, kuma muna cikin juz'i na biyu, muna cikin darasi na 12. Yau za mu karanta shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ba samu darasukan ba za su iya bibiyan profile ɗinmu tun daga littafi na ɗaya har zuwa kuma darasin da muka yi a cikin littafi na biyu. Za su iya bin profile ɗinmu na TikTok ɗin nan ko kuma su je tashar mu ta YouTube. Za mu aje link ɗin a comment section. Da haka sai mutum ya bi direct ya je can zai iya downloading ɗin shi, kuma ku yi mana subscribing, kuma ku yi mana following. Insha Allah yau za mu darasi na 12 kamar yadda muka ce. الدرس الثاني عشر, darasi na 12. Suleiman ce: man haza ya Sa'idu? Wannan waye ya kai Sa'id? Sa'id ya ce: haza huwa jindiyun, wannan sojan allazi yudafi'u anil watani, wanda yake kare ƙasar mu. Maza Suleiman ya ce: maza yahmilu biyadihi yumna? Me yake riƙe da shi a hannunsa na dama? Sa'id ya ce: yahmilu saifahu, yana riƙe da takobinsa ne, allazi yahjumuhum yahjumu bihi, wanda yake kai farmaki da wannan takobin, alal a'da, a bisa abokan gaba. Suleiman ya ce: wa hal huwa yuharibu bisayf? Shin yana yin yaƙin takobin ne? Sa'id ya ce: aljindiyu, ya ce soja, yuharibu bi bindikiya, shi soja ne yana yaƙi ne da bindiga. Bundikiya, bundikiya shi ne bindiga. Wa ya da'u fi ra'asiha hirab, kuma sai ya sa a kan bindigar a irin wannan ƴar takobin abin nan na kai farmaki, indal hujumi, yayin kai yaƙi, alal a'da'i, a bisa abokan gaba. Suleiman ya ce: wa man hazal lazi yasiru? Ya ce wannan waye wanda yake tafiya? Suleiman ya ce: wa man hazal lazi yasiru? Wannan waye wanda yake tafiya? Sa'id ya ce: huwa dabibu allazi yu'alijul marda, ya ce shi likita ne wanda yake wa marasa lafiya magani. Suleiman ya ce: wa maza yahmilu bi yadihi yumna? Me yake riƙe da shi hannunsa na damansa? Sa'id ya ce: yahmilu haqibatahu, yana riƙe da jakarsa ne. Suleiman ya ce: maza yahmilu fi haqibatihi? To me yake ɗauke da shi a cikin wannan jakar tasa? Sa'id ya ce: yahmilu samma'atuhu, a cikin jakar yana ɗauke da abin da yake gwaje mara lafiya na ji, ma'ana mai kama da earpiece ɗin nan, allati yujussu biha, wanda yake binkitawa da ita, nabdal maridi, yani bugun zuciya mara lafiya, wa yasma'u biha, kuma zai ji a cikin wannan sama'a ɗin nashi wani abu mai kama da earpiece, daqqatil qalbi, ma'ana bugun zuciyar na mara lafiyan, wa yasifu lahu dawa, daga nan sai ya siffanta masa magani. Suleiman ce: wa man huwa wa man ha'ula'i aidan? Ya ce su kuma wa'incan su wane ne? Sa'id ya ce: ha'ula'i hum junudu shurta, ya ce su wancan 'yan sanda ne, sojojin 'yan sanda kenan. Suleiman ya ce: hal humul lazina yudafi'una 'anil watani? Shin su ne wanda suke kare ƙasa? Sa'id ya ce: la, ya ce a'a. Bal humul lazina yasharuna wa nahnu niyam, ya ce a'a, su ne wanda suke yawo da daddare yayin da mu muke bacci. Suleiman ya ce: limaza yasharuna? Ya ce me yasa suke yawo da daddare ba sa bacci? Sa'id ya ce: liyahmu amwalana, domin su kare dukiyoyinmu, wa yuhafizu ala anfusina, kuma su kare kawukanmu, wa yufidduna mushajarati bainan nas, kuma su kashe jayayya da gaddama tsakanin mutane, wa yaqbidu ala lususi, kuma su kama barayi wanda suke sata, 'yan fashi, li muhafizati alal amani, domin kiyayewa a bisa ma'ana zaman lafiya. To wannan shine, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Masu tambaya su yin tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.